Ƙoƙarin malamai a wajen gano Ismullahi Azam. A yayin da Ismullahi Azam ya kasance cewa wani suna ne ɓoyayye da babu wanda ya san haƙiƙaninsa sai Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala shi kaɗai ya barwa kansa sani, sai kuma wanda ya so ya sanar da shi daga cikin zaɓaɓɓun bayinsa, kamar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da sauran 'yan uwansa annabawa, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare su, da kuma waɗansu zaɓaɓɓu daga cikin waliyan Allah. A cikin hadisai da muka gabatar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa Ubangiji ya tsinkayar da shi, wato Ubangiji Subhanahu wata'ala ya tsinkayar da shi Ismullahi Azam, amma kuma bai bayyana wa kowa ba haƙiƙanin wannan sunan ba. Babu shakka da zai bayyana wa wani wannan suna, da ya bayyana wa amaryarsa Nana Aisha radiyallahu anha a yayin da ta nemi ya sanar da ita wannan suna, amma a ƙarshe sai ya ce da ita bai dace ya sanar da ita ba, saboda yana jin tsoron kada ta roƙi duniya da wannan sunan. Amma a ƙarshe sai ya yi wa al'ummarsa ishara da cewa su nemi wannan sunan a cikin sura kaza ko aya kaza ko a cikin sunayen Ubangiji Maɗaukakin Sarki kyawawa waɗanda suka zo a cikin Alƙur'ani mai girma, ko kuma waɗanda aka ji su a bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma waɗanda sunayen da aka ji su a bakin waɗansu bayan Allah managarta. Domin Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanar da waɗansu zaɓaɓɓun bayinsa managarta Ismullahi Azam tsakanin shi da su, kamar yadda ya zo a cikin hadisai da muka gabatar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan ji wani mutum yana roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da waɗansu daga cikin sunayensa, sai ya ce da shi, haƙiƙa ka roƙi Allah da sunansa mafi girma wanda idan aka roƙe shi da shi yake amsawa. A yayin da Ismullahi Azam ya kasance wani suna ɓoyayye a cikin sunayen Allah Subhanahu wa Ta'ala kyawawa, sai malaman suka bazama a wajen ƙoƙarin binciken wannan zaɓaɓɓun sunan a cikin ayoyin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ishara da su, da kuma sunayen da suka zo a cikin hadisan da muka gabatar, wanda insha Allah za mu kawo muku takaitaccen bayanin malamai akan Ismullahi Azam a cikin shirye-shiryenmu na gaba. Da fatan za ku ci gaba da biyo mu.